Assalamu alaikum, 'yan Nijar, ina gaida ku sosai ɗaya bayan ɗaya. Je vous salue bien. Donc, ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai ina ji kuna da labari jiya abin da ya faru a Mali. To, ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku, insha Allah, bi iznillah. Saboda haka ya kamata ku tattara kayan ku ku bar Nijar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnini, yau Litinin ce, ma'ana lundi, 10 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 27 ga wata na 4 Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari abin da wannan karen farautar Turawa yake faɗa. To, mun ji naka saƙo, mu kuma ga namu saƙo matsayin mu talakawan Nijar. Duk wanda ya ce uwa ta yi madanta, to lundi yi ta kai. Babu wata matsala. Duk wanda ke gani ya iya ma Nijar kita wani abu, to bismillah, ga hayya nan. Mu dai mun san da matsayinmu musulmi, waɗanda suka yi imani da Allah, suka dogara da Allah, suka yarda da Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Muna nan tsaye tsayin daka dare da rana akan yaƙin dukkan wanda ya ce zai yaƙi ƙasar Nijar ta hanyar bakunanmu da addu'o'i, ta hanyar jami'an tsaronmu FDS wanda suna nan tsaye tsayin daka, ba gudu ba ja da baya, game da tinkara dukkan maƙiyin Allah, maƙiyin ƙasar Nijar wanda yake so ya saukan mana da walaƙaici a ƙasar mu ta Nijar. Ai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya huce wannan wuri. Ku ƙare da mu talakawan, har ku ga yadda kuka yi da mu talakawan in kuna kai gare shi. Maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, karnan farautar Turawa. Ina isa ta'aziyya ta zuwa ga 'yan uwa musulmi na AES gaba ɗaya. Wannan bawan Allah minister da Allah ya yi masa cikawa, haka Allah ya ƙaddara, kuma haka za ta abku, ko da su ko ba da su ba, lokacinsa ya riga ya kai kuma zai mutu. Saboda haka Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama, da shi da dukkan waɗanda suka yi irin wannan kyaukyawan mutuwa, domin mutuwa ce wadda duniya, masana, mayaƙa na addinin Musulunci suka biɗa irinta. Mutum ya mutu hilin daga, mutum ya mutu ba bisa gado ne ba, ma'ana a kashe ka domin ka zama shahidi. Duk wanda ke yaƙi don kare martaba ƙasarsu da 'yancinsu da al'ummarsu, wallahi in ya mutu, ya mutu shahidi. Da haka duk sojan da ya mutu a cikin wannan hayya, to ka tabbatar da cewa ya mutu shahidi. Ya an ce shahidi shine wanda Allah ba zai mar hisabi ba. Za a tashe shi a alƙiyama a cikin 'yan aljanna. Shine shahidi. Wannan kuma shine guri na ƙarshe ga dukkan wanda ya rayu rayuwa ta musulunci. Da haka Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu a Alƙur'ani, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa: "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun." Kar ku taɓa cewa ga waɗannan da ake kashewa saboda yaƙi don Allah, don tsare ƙasashensu, don tsare mutuncin al'umma, ku yi zaton wai sun yi mutuwar banza. Wallahi ba su mutuwar banza. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un inda rabbihim. Sai dai su rayayyu ne, rayuwa irin wadda ni ban sani ba, kai baka sani ba. Akwai bambanci tsakanin rayuwar mutunan da ya mutu ba ta hanyar yaƙi ba da mutunan da ya mutu ta hanyar yaƙi. Akwai bambanci mai nisa tsakanin mutuwarsu. Ana rayar da su. Wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, wato rayukansu waɗanda aka kashe dan ɗaga kalmar Allah, dan yaƙi saboda Allah, dan yaƙi dan tsare mutuncin bayan Allah, ana ɗaukar rayukansu a sanya cikin balikwanton tsuntsaye suna yawo da ruhukansu a cikin aljanna. Wanda babu wata halitta da ake ma wannan in ba wanda an ka kashe ba hilin daga. Saboda haka ashe kaga ba abin baƙin ciki ne ba ga soja da an kashe shi, dama shi ya san sai an kashe shi. Amma dai abin da muke tabbatar ma sozawanmu shine, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarjun. In suka halbe ku, in kun ji ciwo, in kun halbe su za su ji ciwo. In sun kashe ku, za ku kashe su. Sai dai abin da ke bambanci tsakaninku da su, wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Ku in kun mutu, ku yi mutuwa ta Allah ta ƙwarai wadda za a ɗauka ku a sa ku aljanna. Su in sun mutu, su yi mutuwa banza, kafurai a duniya, kafurai a alƙiyama. Wannan shine bambancin ku. Akwai bambanci tsakaninku da su. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun, yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajral mu'minin." Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wala tahsabanna Allah," kada ku taɓa zato, "allazina qutilu fi sabilillahi," waɗanda ake kashe dan tsare kalmar Allah, dan tsare bayan Allah, dan yaƙi dan mutuncin bayan Allah, "amwatan," ku taɓa tunanin matattu na irin mutuwar da kai kai. "Bal ahya'un," rayayyu na inji Allah, "inda rabbihim," a wurin ubangijinsu, "yurzaquna," ana azurta su dare da rana. "Farihina bima atahum rabbuhum min fadlihi," suna jin daɗi, "bima atahumullahu min fadlihi," dangane da abin da Allah ya ba su na ni'ima. Kuma "wa yastabshiruna," duk wanda an ka kashe dan tsare kalmar Allah, dan tsare bayan Allah irin sozawa, "wa yastabshiruna," dare da rana suna yin bushara, "billazina lam yalhaqu bihim," ga waɗanda ba su mutu ba, "min khalfihim," a bayansu, "alla khawfun alaihim," kar su taɓa jin tsoro dan za a kashe su hilin daga, "wala hum yahzanuna," kar su yi baƙin ciki. Babu baƙin ciki, babu ɓacin rai ga duk wanda an ka kashe shi musulmi a hilin daga. Suna bishara saboda ni'imar da suka gani gaba ga Allah ta matsayinsu sozawan musulunci da suke gadin rayukan bayan Allah musulmi, aka kashe su, sun ga irin ni'imar da Allah ya yi musu. Da haka shi an kashe shi a hilin daga ya ga tashi mutuwa, kai yaya taka mutuwa za ta kasancewa? Wai har a cikin wai 'yan Nijar, wai akwai 'yan da wai sun hito yastabshiruna, wai wasu suna bushara da ɓoye, ana jin daɗi, ana kuskusuniya. Nijar, Burkina, Mali, AES kittan da insha Allahu ta zame muku ƙashin bakin tukunya da ku da turawan mulkin mallaka da karnan farautar ku na 'yan siyasa. Wallahi babu yanda za ku iya yi da kainuwa da sha Allah. Allah ya riga ya kuɓutar da waɗannan ƙasashe daga makircin turawa, kuma babu radda za a taɓa komawa a cikin wannan yaƙi.
Har abada ba za ku taɓa cin nasara ba a kai, za ku ci gaba da zama a cikin ƙasƙanci, za ku ci gaba da zama a cikin walaƙanci, za ku ci gaba da zama a cikin tozarci. Dukkan tu'annitin rayuwar duniya za shi tabbata akan dukkan maƙiyi waɗannan ƙasashe Nijar, Burkina, Mali da izinin Allah. Da haka mu muna nan shirye daram muke. Bari magana wai sozawa wai, a mu kanmu talakawan Nijar shirye na muke. Ga hili ga doki. Mutane kuke, mutane muke. Maza kuke, maza muke. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In har in kun ka bugi mutum ya ji ciwo, to ni ne da yaƙini in ni buge ka kai ma sai ka ji ciwo. Da haka mutum kake, mutum nike. Uwa ta aihe ka, uwa ta aihe ni. Da haka ku taho a haɗu hilin daga in kuna so. Hey! Amma Nijar ki ta hi ƙarhin ku da izinin Allah. Mutuwa babu makawa na, abin da Allah ya ƙaddara ma ɗan adam ba zai taɓa wucewa ba. Abin nan da Allah ce zai abkuwa gare ka, shi zai abkuwa gare ka. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Da haka a bar tsoratashe ku game da mutuwa. A bar tsoratashe ku game da mutuwa. Mutuwan nan da kuke gudu sai ta haɗu da ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sa'annan a mayar da ku zuwa ga masanin bayyane da ɓoye, shine Allah, ya ba ku tabbataccen labarin abin da kuka aikata a rayuwarku ta duniya. Da haka kakka yarda a tsoratashe ka da mutuwa, wawanci na. Wani wawa ya zaka yana ma barazana da mutuwa. Ya kame ka ya kashe ka mana. Ko bai kashe ka ba, wata rana da Allah ya ƙudurta cewa zaka mutu, zaka mutu. Dan ka san da wannan. Da haka kakka taɓa baƙin ciki wai akan wai za a yi ma wai wani wawa shi shigo shi na ga mu nan tahe. Kun daɗe da baku taho Nijar ɗin ba. Mu ba wanda zai tsoratashe mu game da mutuwa. Kai da baka da gaskiya, munafikin Allah, azzalumi wanda bai yaƙi bisa ga tsari na musulunci, ka dage kana neman abin da ba shi ba, mu da ke da ƙasar mu Nijar, mu za mu kasa dagewa? Ka tai ka karanci tarihin Nijar. Kakannin nan mu ma na Nijar, jarumai, yaya suka kwashe da Turawa? Yaya sun ka kwashe da Turawan? Ka tai a baka tarihinsu dalla-dalla, jarumai waɗanda suka yi yaƙi a ƙasar Nijar. Da haka babu radda ɗan Nijar da taɓa saduda akan ka zo ka walaƙanta shi. Babu wata rana, kuma ba za ta taɓa zakkuwa ba insha Allah. Da haka babu wata barazana da wani wawa zai tuwa shi muku game da mutuwa. Bismillah. Kwacce uwa ta madanta to landi yi ta kai. Ga hayya nan, ga hili nan, ga doki nan. Mu dai mun san da muna da Allah, kuma mun dogara da Allah, kuma mun yarda da Allah, kuma mun san da in mun roƙi Allah, Allah yana amsa muna. Da haka bismillah. Hey! Bismillah. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan birane, ainihin wato ƙungiya ta AES, Nijar, Burkina, Mali, Allah ka tsare mana su, Allah ka tsare mana su, Allah ka kare mana su daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyin waɗannan ƙasashe na cikin gida da na waje, Allah ka ƙasƙantar da shi. Maƙiyin ƙasashen nan na cikin gida da na waje, Allah ka tozartar da shi. Maƙiyin ƙasashen nan Nijar, Burkina, Mali, na bayyane da na ɓoye, Allah ka tozartar da shi. Maƙiyin waɗannan ƙasashe Nijar, Burkina, Mali, jar fata da baƙar fata, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka yi masa mummunan mutuwa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.